والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata, idan ba a mance ba, muna karanto ƙa'idoji waɗanda ahalus sunna wal jama'a suka sanya cewar duk wanda zai karanta ko zai karantar da saɓani ko rashin fahimta da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibinsa ne ya yi la'akari da waɗannan ƙa'idoji ɗin. Dolensa ne ya yi la'akari da waɗannan ƙa'idojin wanda ahalus sunna sun fitar da wannan ƙa'idojin ne ƙarƙashin nassoshi na Alƙur'ani da hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin sahabban Annabi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda Allah ya yabe su, Allah ya yarda da su, annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, suka zama abokansa ba dare ba rana, yake son su suke son sa, yake girmama su suke girmama shi. To dole ne a lokacin da ake karanta saɓani ko rashin fahimta da ya faru tsakaninsu, a yi la'akari da waɗannan ƙa'idoji ɗin wanda ba da ka aka sanya su ba, an sanya su ne gwargwadon nassoshi da aka bibiya na Alƙur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in ba a mance ba, ƙarƙashin tarihi na khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, Aliyu ɗan Abi Talibin, wanda ba mu gushe ba muna ci karatu a kansa. A darasinmu da ya gabata na baya, mun tsaya kan ƙa'ida ta shida, wadda ƙa'idan take bayyanawa cewar duk da cewa an samu saɓani, wato mutum a lokacin da ya zo yana karanta tarihi na sahabbai dangane da saɓani da suka samu a tsakaninsu ko rashin fahimta, to dole ne ya sani cewar duk da wannan saɓani da aka samu, duk da wannan rashin fahimta da aka samu a tsakaninsu, sashensu na girmama sashe, sashensu na fa'idantuwa da sashe, sashensu na neman gafara wa sashe, sashensu na yabon sashe, sashe bai kafurta sashe ba, sashe bai fasikantar da sashe ba, sashensu bai bid'antar da sashe ba, suna girmama junansu. Wannan ita ce aƙida da ahlus sunna wal jama'a suka tafi a kai. Mu ma a yau dole mu koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da kyakkyawan koyi daga gurinsu. Saɓani da za a iya samu a tsakaninmu kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini baya ba da dama, baya buɗe ƙofa na a samu sashe ya kafurta sashe, ko sashe ya fasikantar da sashe, ko sashe ya bid'antar da sashe.
Wannan ɗabi'a ce ta 'yan bidi'a, ya saba ɗabi'ar magabata waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa da wanda suka biyo su da kyautatawa. Ba sa wannan. In an samu saɓani a tsakaninsu, baya hana sashe ga kiman sashe, sashe girmama sashe, sashe ya amfanu da sashe. Hakan nan kuma baya sanya sashe fasikantar da sashe, ko sashe kafirta sashe, ko sashe bid'antar da sashe. Wannan ba hali ba ne, ba ɗabi'a ba ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai. Su ma ba su tafi akan hakan ba, sun tafi akan girmama sashe. Jiya mun tsaya kan wannan ƙa'ida ɗin, har mun kawo misali na rasuwan Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Lokacin da aka kashe shi, labari ya iso Mu'awiya cewa an kashe Aliyu, hankalinsa ya tashi, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana kuka. Matarsa ta yi mamaki, take cewa abun mamaki, jiya kana yaƙarsa, yau kuma kana kuka akan rashinsa. Sai Mu'awiya ya ce kai tonki, ai ina kuka ne saboda rashi da aka yi. Mutane sun yi rashi na iliminsa, Aliyu yana da tarin ilimi. Mutane sun yi rashi na haƙurinsa, Allah ya ba shi haƙuri. Mutane sun yi rashi na falalarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, da kuma rigayensa da ya yi da alkhairai da yake tattare da su. Wannan yasa nake kuka. Kaga duk da saɓani da aka samu tsakanin mutanen guda biyu ko sahabban guda biyu, Aliyu da Mu'awiya, hakan bai hana sashe ya ga girman sashe ko ya amfanu da sashe ko soyayyen sashe bai koru a zuciyan sashe ba. Wato duk da saɓani da ya shiga tsakaninsu, Mu'awiya yana ƙaunar Aliyu, yana son Aliyu, haka shi ma Aliyu yana ƙaunar Mu'awiya, yana son Mu'awiya, kuma sashe yana girmama sashe, yana ganin matsayin sashe. Wannan ƙa'ida akan ta muka tsaya jiya. Ƙa'ida ta gaba ta bakwai kenan wanda Ahlus sunna suka saka a lokacin da ake karanta saɓani da ya faru tsakanin sahabbai. Dole ne mutum ya sani cewar sahabban annabin nan ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne daga manya-manyan laifuffuka ko ƙanana. Za su iya aikata manya-manyan laifuffuka, za su iya aikata ƙanana, su ba ma'asumai ba ne. Za su iya aikata kuskure. Sai dai kuma in sun aikata kuskure, suna da ayyuka wanda suka yi, manya-manyan ayyuka na gudumawa da suka ba wa musulunci, manya-manyan ayyuka da suka ba wa musulmai, manya-manyan ayyuka da suka yi wajen kare wannan musulunci, manya-manyan ayyuka da suka yi wajen watsa wannan musulunci, wanda hakan zai sanya a goge musu wannan zunubi ɗin ko da sun aikata. To lokacin da mutum yake karanta saɓani da ya faru tsakaninsu, dole ne ya san da wannan cewa su ba ma'asumai ba ne, za su iya aikata aiki na kuskure. In kuma sun aikata aiki na kuskure, mu sani cewar akwai gaggagaggan ayyuka da suka yi na hidima wa wannan addini na musulunci, na ɗa'a da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, taimako da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa Allah ya shafe musu waɗannan laifuffuka da suka yi. Ƙa'ida ta ƙarshe wanda a kanta za mu taƙaita, kamar yadda bayani ya gabata a farko kafin mu fara karatu kan waɗannan ƙa'idojin, mun ce Ahlus sunna sun zubo su suna da yawa, amma za mu taƙaita akan wasu daga ciki a babin misalai. Ƙa'ida ta takwas, mu sani cewar da a ce ɗayansu zai aikata aiki na zunubi yana raye, to ɗayan abubuwa guda uku ne. A lokacin da ya aikata wannan zunubin, zai iya yiwuwa bayan ya aikata zunubin ya tuba. Allah kuma yana son mai tuba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son wanda zai aikata laifi ya tuba. Kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadithi. Dukkan ku masu kurakurai ne, amma waɗanda suka fi alkhairi cikin masu kurakurai su ne wanda in sun yi kuskure ɗin za su tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu sani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da laifi zai zo daga gare shi, zai aikata aiki na kuskure, zai iya yiwuwa a wannan aiki da ya yi ya tuba, saboda mumini ne, sun fi mu imani, sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu taƙawa.
Ba sa dogewa akan ayyuka na kurakurai, ba su cika ma'aikata ayyuka na kurakuran ba, ko da ko sun aikata cikin gaggawa suna saurin su tuba ga Allah kuma su yi nadaman wannan aiki da suka yi. To dole mutum ya san da wannan cewa sahabin annabi zai iya aikata aiki na kuskure kuma ta yi wannan aikin da ya yi ya tuba, ko kuma bayan ya aikata aikin kuskuren ya aikata kyakkyawa bayan wannan kuskuren, wanda wannan kyakkyawan da ita an goge masa wannan kuskure da ya yi. Wa atbi'il sayyi'atal hasanata tamhuha au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka aikata aikin kuskure ka bi bayansa da kyakkyawa, sai wannan kyakkyawan ya goge kuskure din. Ko kuma Allah ya gafarta masa da kyawawan ayyukansa da ya yi. Wannan duk Allah yana iya yin wannan. Mutum ya yi laifi ya zo ya yi kuma kyakkyawan aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala yake cewa falqaumu lahum sawabiqu wa a'malun mukaffiratun lima waqa'a bainahum wa jihadun maha wa ibadatun mumahhisa. Bayan ya gama ambato falalan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da yiwuwar su afka cikin wasu kurakurai, sai ke cewa amma duk da haka su fa waɗannan mutane, wato sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, suna da kyawawan ayyuka da suka yi, wanda wannan kyawawan ayyukan da suka yi zai iya sawa a kankare musu zunubansu da suka yi, saboda zunubansu ba su fi a irga su da yatsun hannu ba, amma ayyukansu kyawawa fa ba iyaka, malala gashin tunkiya. Ya ce to lallai mutanen suna da ayyuka wanda suka yi gagga-gagga wanda da su za a kankare musu zunubansu, ko kuma abin da ya faru tsakaninsu za a shafe musu, a kankare musu da wannan ayyuka da suka aiwatar wa addinin musulunci. Sannan kuma suna da jihadi da suka yi wanda da shi za a goge musu zunubansu. Sun yi jihadi, sun watsa musulunci a garuruka daban-daban. Mu ɗinnan da musulunci ya isa gare mu yana daga cikin rawa da sahabban annabi suka taka wajen watsa shi har musulunci ya iso inda muke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, musulunci ya watsu a cikin jaziratul arabiyya. A zamanin sahabbansa Abubakar, Umar, Uthman ya watsu, ya faɗaɗu, ya tafi Sham, ya tafi Iraq, ya tafi Misra, har ya fara shiga Ifriqiya a zamanin waɗannan khulafa'u guda uku, Abubakar, Umar, Uthman. Ba ƙaramin watsuwa ya yi ba musulunci zamanin waɗannan kalifofi guda uku. Sannan bayan su kuma lokacin Muawiya an ci gaba da watsa addinin musulunci, ana shiga garuruka, ana buɗewa, ana sanya musulunci. Kaga kenan sun taka rawar gani wajen jihadi da watsa musulunci da buɗe garuruka na kafurai suna shigar da musulunci ciki. Dole waɗannan kafiran su karɓi musulunci ko kuma su ƙasƙantar da kansu suna ba da jizya wa musulmai, ko kuma a yi artabu, a yi yaƙi. Wannan shine ɗayan zaɓin uku da musulmai ke ba wa kafirai in sun shiga garurukansu. Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq. Wannan ka'ida ta takwas kenan. Sannan Imamu Zahabi a ƙarshe ke cewa kuma suna da ibada wanda ibadan da ita Allah zai kankare musu zunubansu. Sahabban annabi masu ibada ne, masu tsayuwan dare ne, masu azumi ne, masu sadaka ne, masu karantarwa ne, masu umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani ga mummunan aiki, da duk wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yarda da shi suna aikata shi, kuma suna nisantan abubuwan da Allah ya hana subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ƙa'idoji guda takwas misalai ne daga cikin ƙa'idoji da malamai suka sanya a lokacin da mutum yake karanta saɓani da rashin fahimta da ya faru tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ya la'akari da waɗannan Ƙa'idoji ɗin saboda ya kyautata zato wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kar ya kushe wani daga cikinsu, ballantana ya zage shi ko ta kai shiga kafurta sahabin Annabi ya halaka. Halaka ne mummunan magana akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake kausasa harshensa kan sahabin Annabi, to cikin ikon Allah ƙarshensa ba zai kyau ba, ƙarshensa ba zai kyau ba. Allah zai iya jarrabansa tun daga duniya kafin ya koma lahira ya ɗanɗana kuɗarsa, ya rasa wa zai yi magana a kansa, wa zai kushe, wa zai zaga, sai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya hana, wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yarda da shi, yake son sa, Allah ya yarda da su, mutum ya saki harshensa yana kausasan maganganu a kansu. Tabbas wannan ba addini ba ne, ya saba wa addinin musulunci, ya kauce hanya. Allah ya shiryar da mu da shiryarwarsa. Abu na gaba da za mu shiga magana a kai shine abubuwan da suka faru a zamanin Aliyu, wanda kamar yadda tarihi ya tabbatar ƙarƙashin riwayoyi ingantattu, bayan Aliyu ɗan Abi Talibin ya zama khalifa na musulmai, bai ɗau lokaci mai tsayi ba face wasu mishkiloli sun bullo a ƙarƙashin jagorancinsa. Yanda malamai suke haddadewa na tarihi, bai haura wata 4 ba da zama jagora, shugaba, amirul mu'minin, har ya samu kansa cikin wasu mashakil wanda fitintinu ne suke da alaƙa da kashe khalifan Annabi na uku Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Hakan ya sa Aliyu ya shiga ya ta yaƙuƙuwa da musulmai ‘yan uwansa a irin mawqi'atul Jamal da mawqi'atul Siffin da kuma Nahrawan, da kuma ƙoƙari da ya yi na magance guluwi da 'yan shi'a suke yi a kansa. A lokacin ne 'yan shi'a suka bayyana, a lokacin ne khawarijawa suka bayyana, waɗanda Annabi ya yi ishara a kan bayyanansu. To dogaro da waɗannan abubuwa da suka faru a zamanin Aliyu ya sa 'yan ahlus sunna suka sanya waɗancan ƙa'idoji ɗin. Ka sani saɓani da ya faru a tsakaninsu ya kai ga sashe ɗaga takobi a kan sashe. A ka sani cewar su ba ma'asumai ba ne, sannan kuma in sun aikata aiki na zunubi zai iya yiwuwa sun tuba, ko kuma da kyawawan ayyukansu an shafe musu waɗannan ayyuka na zunubi ɗin. Kai asali ma abin da ya ta faruwa tsakaninsu a haƙiƙaninsa ijtihadi suka yi. Ijtihadi suka yi, shi kuma mujtahidi a lokacin da ya kuskure yana da sakamako guda, kamar yadda ya tabbata a lokacin da ya daidai yana da sakamako guda biyu. A zahiri ba za a kira aikin da zunubi ba, sabo ba, saboda ijtihadi suka yi. Wannan sashen sun yi ijtihadi sai suka ƙarrara hukunci kaza, wannan sashen su ma suka yi ijtihadi suka ƙarrara hukunci kaza, duk da ra'ayin wannan ya bambanta da wannan, hakan yasa aka samu saɓani ya kai ga sashe daga takobi kan sashe. To dukkansu kuma ma'ajurun, dukkansu an ba su lada akan abin da ya faru a tsakaninsu. To za mu bi abubuwan da suka faru ɗaya bayan ɗaya, mu bibiye su, mu kalle su, mu karanta su, mu duba kuma natijojin da suka haifar bayan faruwarsu. Abu na farko da ya fara faruwa bayan kasantuwar Aliyu, Allah yarda da shi, jagora, shugaba na musulmai, shine waqa'atul Jamal, yaƙin Jamal da aka yi. An kira wannan yaƙi da Jamal saboda a yaƙin da ya faru ya faru ne, ko kuma abin ya fi ƙamari, wannan yaƙin ya fi ƙamari a inda raƙumin Ummul Mu'minin Aisha yake tsaye. Ya fi ƙamari a wannan gurin, an fi kisa a wannan gurin inda raƙuminta yake tsaye. Samansa akwai ɗan bukkan ta haudaj, ɗan wani kaman bukka ne hakan nan wanda a wancan zamani ake yin sa a ɗora shi kan raƙumi mata su shiga ciki, haka ake yi.
To Aisha tana cikin wannan ɗan bukkan nata wanda yana kan saman raƙumi. A nan ne kuma aka fi artabu, aka fi kashe-kashe. Yanda malamai na tarihi suke bayyanawa cewar dalilin da ya sa hakan ya faru, su mujirimai fasikai munafukai waɗanda suka yi tarayya wajen kashe Uthman lokacin da Aliyu ya fito daga Madina ya taho Basra, sai suka je suka shiga cikin rundunarsa. Sannan kuma shigansu cikin rundunarsa sai suka yi ƙoƙarin ruruta wutan saɓani ɗin, wanda kuma lokacin da Ummul Mu'minin ta fito, Aisha Allah da ita, kamar yadda za mu zo mu karanta a cikin ƙissa ɗin, sun nuface ta, ita suke so su kashe, tunda yanzu sun kashe Uthman, ita ma bari su kashe ta. To a kewaye da ita kuma akwai waɗanda suke tare da ita suke ƙoƙarin kare ta. Su waɗannan suna ƙoƙarin kare ta, wannan kuma suna so su cin mata su kashe ta. To wannan yasa yaƙin ya fi tsanani a jikin raƙuminta, inda raƙuminta yake tsaye, shi yasa aka kira yaƙin da yaƙin Jamal. Wannan waƙa'atu Jamal ta faru ne shekara na 36. Kamar yadda muka sani, Uthman ɗan Affan Allah yarda da shi an kashe shi shekara na 35 a watan Zulhijja. To shi kuma bayan faruwan wannan da wata 3 zuwa 4, kamar Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Thani a shekara na 36, wannan yaƙi ɗin ya faru, waƙa'atul Jamal. To bayan an yi mubaya'a wa Aliyu ɗan Abi Talibin Allah yarda da shi, Talha da Zubair sun nemi izinin Aliyu ya ba su dama su tafi garin Makka. Sai Aliyu ya musu izini, ya ce ku je Makka ba wani abu. To lokacin dama da aka kashe Uthman, Ummul Mu'minin Aisha Allah yarda da ita tana Makka, ba ta nan sanda aka kashe Uthman Allah yarda da shi. Tana Makka labarin kashe Uthman ya zo mata. To Talha da Zubair da suka nemi izinin Aliyu suka tafi Makka, sai suka je suka haɗu da Ummul Mu'minina Aisha Allah yarda da ita da su gaba ɗaya. To lallai abun ya bakanta wa Aisha a rai, ta ji haushin abun kisan Usman da aka yi. Sannan Talha da Zubair su ma abun ya so samu su rai matuƙa. Sai suke ga kamar yanzu sun aikata babban laifi, a ce suna raye kuma a zo a yi wannan aika-aika wa khalifa na muminai, a zo har cikin garin Madina a same shi a gidansa jikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zub da jininsa a kashe shi, su suna raye, wani gudumawa suka bayar? Sai suke ga kamar sun aikata babban laifi. Yaya za su yi yanzu su wanke kansu akan wannan abun da ya faru, tunda suna raye wannan abun ya faru? Duk da cewa in ba a mance ba a baya mun yi bayani cewar duk wanda ya yi yunƙuri zai zo ya ba da kariya wa Uthman, Uthman yana hana shi, Allah yarda da su gaba ɗaya. Ya ce karya kowa, duk wanda ya ji cewa ni shugabansa ne, yana ji a gare ni kuma yana mun biyayya, to ya aje makaminsa, kar ya ce zai zo ya kare ni. To wannan ya sa ɗokacin sahabbai da suka fito da al'ansar da suka zo ƙofar Uthman suke nema ya musu izini cewa su zama ansarullahi marratain, tunda sun taimaka wa annabi lokacin da ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina, suna so shi ma Uthman su taimaka masa. Can sun taimaka wa annabi, nan sun taimaka wa Uthman, shine suna so ya ba su izini. In ya so ya ba su izini za su iya zama ansarullahi marratain. Mun yi bayani akan wannan. Uthman ya ce a'a, duk wanda ya san ya yadda cewa ni shugabansa ne kuma yana ji a gare ni, in ba shi umarni ya yi, in hana shi ya hannu, ya mun da'a, to ya ajiye makaminsa. Wannan yasa suka ajiye makami wajen kare Uthman. To amma duk da haka Talha da Zubair da Aisha Allah yarda da su cikin sahabbai suna ganin cewa kaman ba su kyauta ba da aka kashe Uthman suna ji suna gani. Sai suke tunanin to yanzu wani mataki ya kamata su ɗauka su samu nutsuwa, su ji cewa yanzu sun wanke kansu.
Shine suka ga cewa yanzu abubuwa guda biyu ya kamata su yi. Abu na farko, su yi ƙoƙari su ɗau fansan jinin Uthman, su yi ƙoƙarin ɗaukan fansan jinin Uthman, su yi ƙoƙarin ɗaukan fansan jinin Uthman. Abu na biyu, ɗaukan fansan jinin Uthman dalili ne da zai sa haɗin kan musulmai ya dawo, tunda waɗannan mutane da suka zo suka kashe Uthman kamar sun kawo rarrabuwa cikin musulmai, tunda su yanzu suna ɓangare guda, la'alla su da wasu masu fahimta irin nasu gurguwar fahimta da danginsu, sannan nan muminai da sahabban annabi masu falala suna gefe guda. Kaga kamar da yanzu akwai mai baraka tsakanin musulmai, rashin fahimta. To suna ga da ɗaukan fansa kan jinin Uthman, yin kisasi ga wanda suka kashe Uthman shine zai kawo haɗin kai na musulmai. Wato ɗaukan fansa da za su yi na jinin Uthman za su yi ne saboda sabubba guda biyu. Sababi na farko, suna ga yanzu in sun ɗau fansan jinin Uthman, sun kashe wanda suka kashe Uthman, kamar sun wanke kansu na sakaci da suke ga kamar sun yi suna raye a zo a kashe Uthman. Wannan dalilinsu na farko da yasa suke so su ɗau fansa na jinin Uthman kenan. Dalilinsu na biyu, suna ga ɓarakar da aka samu tsakanin musulmai da ɗaukan fansan jinin Uthman za su ɗinke wannan ɓaraka ɗin. To shine suka fara tsara hanyar da za su bi wajen ɗaukan fansan jinin Uthman, Allah ya yarda da shi. Sai suka ga to kuma ba zai yiwu a ce sun ɗauki fansan jinin Uthman ba sai sun fita sun tafi garurukan mutanen da suka zo suka yi cincirundo suka kewaye gidansa suka zo suka kashe shi, irin su Basra kamar yadda bayani ya gabata a baya, irin su Kufa, irin su Misra. Yawanci mazauna waɗannan garuruka guda uku su suka fi yawa cikin wanda suka zo suka kewaye gidan Uthman, Allah yarda da shi, daga ƙarshe kuma suka kashe shi. To sai suka ga ɗaukan fansan jinin Usman ba zai yiwu ba har sai sun tafi garurukan waɗanda suka yi tarayya wajen kashe shi, sai sun je waɗannan garurukan sun neme su sun ɗau fansa ɗin. To wannan ya sa suka fita suka doshi Basra, za su fara da Basra. To a hanyar su ta tafiya zuwa Basra, suna cikin tafiya sai suka wuce wani ruwa, wani tafki, wani kogi. Da suka wuce wannan ruwan sai suka ji haushin karnuka a eriyan wannan guri ɗin. Sai Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, take cewa wannan wani ruwa ne, ayyuma in hadha? Sai suke ce mata ruwan Hau'ab ne, wato ruwan Hau'ab ne. A nan sai Aisha ta ce ni ina ga kawai zan koma. Abin nufi ita yanzu ta fasa tafiya da su zuwa Basra don neman waɗanda suka kashe Uthman a ɗau fansa a gurinsu. Ta ce ita tana ga za ta koma. Sai suka ga a'a, bai kamata Ummul Mu'minin an fito da ita yadda take da matsayi a idon al'ummar musulmai, take da daraja, take da faɗa aji, bai kamata ta koma ba. Kasantuwarta cikinsu yana da nasa fa'ida, saboda kwarjini da take da shi da haiba, matar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minina ce. Suka ce da mun tafi tare da ke Ummul mu'minin da ya fi ta yiwu kasantuwarki a cikinmu Allah ya daidaita tsakanin mutane. To wannan kalami da suka gaya mata lallai ya mata tasiri, duk da cewa wannan haushin karnukan da ta ji dama annabi ya mata ishara. Annabi yana zaune wata rana da matansa yake ce musu wata daga cikinku za ta fita zuwa Basra, karnuka na Hau'ab su mata haushi. To sai ta tuno wannan magana na annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai jikinta yi sanyi, take tunanin ya kamata ta koma kar ta yi tarayya a wannan al'amari, kamar babu alkhairi a cikinsa. To nan dai kalaman da suka mata sai ya nitsar mata da zuciyarta, saboda ita dama fatanta a samu sulhu da fahimta tsakanin musulmai. To in har kasantuwanta cikinsu zai haifar da sulhu da fahimtar juna tsakanin musulmai, ita tana maraba da wannan. Wannan yasa Ummul Mu'minin, Allah yarda da ita, ta ci gaba da tafiya tare da su har zuwa garin Basra. To lokacin da suka je Basra me ya faru? Lokaci ya ƙure. Insha Allahu idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ga menene ya faru isan su Basra, sannan kuma menene matsayin Aliyu ɗan Abi Talib, matsayinsa na khalifa, amirul mu'minin, shugaban muminai a wannan lokaci, sannan kuma wani mataki ya yi yunkurin ɗauka akan wannan gangami da suka yi daga Makka suka tafi Basra. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.